Malam Abdul ya faɗi amsa guda ɗaya ba daga wayannan lafuza munana. To a yanzu ga wata wadda ita ma babba ce, wadda girmanta ya kai matuƙa ƙwarai da gaske, wadda shi Malam Jabbar ya ambaci ko ya jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani lafazi mummuna wanda an ji shi ɗazu, amma dai saboda tabbatarwa ya kamata a danna lafazin shan giya da ya jingina wa manzon Allah. Ba ma shan giya wacce ɗan giya, wannan lafazi kabar kalmatin ta kharju min afwahi.
Haba, haba, wallahi mutane ma dai suna son.
Ita amarya a buge, uban amarya a buge aka ɗaura auren annabi na farko. Sun ce rijalu rijalu sahihi. A buge aka ɗaura annabi auren sa na farko. La shi la wakilansa la amarya la waliyin amarya. A buge kowa yake. Aka ɗaura auren na Khadija. Dan ne auren da aka ɗaura shi a buge, kun ga ba magana fitar tsarkan nasaba, to magana ta dawo aikin kenan.
Taƙiƙi ne na ko ji ko na ma'ana bai ba. Aka ce fihi ta'aridun. Wataƙila duk wanda ya san Arabiya san ta'arid, ana kiransa jirwaye da kamar wanka. Shine kuma duk asarar na ta suna jirwaye da kaza, ban ce sun ce ƙarara kaza ba. Kuma an kalli abin za a ga ya bayu ga wannan. Na ɗaya kenan. Na biyu, shi yake ganin watakila mummunan abu ne na faɗa don ɓata auren ma'aiki. An samu babban malami a ƙasar nan, kowa ya ji shi ya ce sai me an sha ɗin. Ya kamata mu zauna tare da shi a nan. Ni korewa ne, kowa ya ji babban malami a malaman garin nan da ya ce an sha ɗin sai me, amma ban gan shi an kira ba. Ni korewa ne. Ya ce to me dan an sha? Ruwa ce a lokacin, ba komai dan an sha, muna da ƙasa. Kamar da ban ga malamin da ya ce annabi na sumbantar gaban yara, sadda ni korewa nake. Ya ce su ma suna yi. Ya kamata in gan shi a nan. Ni korewa nake, shi tabbatar waye. Saka ni a gani na su dinga taƙiƙin su ji me aka ce. Akwai bambanci tsakanin ta'arif da tahqiq.
Da cewa matsalolin nan ɗaya-ɗaya ake ɗan ɗaukar su. Kai ne in ka tashi ba da amsa kake gaurayawa. Ina jaddada wannan, ina jaddada wannan. A'a, za a dawo kanka, kana da minti 5. Amma dai ni ina jaddadawa cewa matsalolin nan ɗaya bayan ɗaya ake ɗaukar su. Har lokacin da kake bayani na so in ce ni ko anya malam ina sauraron tambayoyin nan da kyau in ana gabatar da su. Saboda in an gabatar da tambaya an tashi sai a ji kana wata magana daban.
Shi kansa alƙalin ma,
Kamo nan sai ya haɗa da can.
shi kansa alƙalin ma,
To, amma dai ga shi malam Maɗatai zai minti 10.
Malam Maɗatai.
Faɗin ka cewa ta'aridi ne, ma'ana jirwaye da kamar wanka ne, to ya kamata ka buɗe littafi ka karanta mana jirwaye da kamar wankan, sannan mu gane cewar eh lallai waɗannan malamai na hadisi sun gaya wa manzon Allah wannan bakan magana.
Shi wannan folis ɗin har susa wannan yake amma yake. Yanzu wannan Najeriya kamar wannan.
In ku ya tabbata babu a cikin littafin hadisi, ba ka samu wani magabaci a musulunci tun daga farkon musulunci zuwa yau da ya faɗi wannan magana ba, to ya tabbata wannan magana ta gaci. Wannan abu na farko kenan, domin wannan lafazi ya yi muni. Kamar yadda muka sani, wannan gari namu, garin Kano, gari ne na masoya manzon Allah babu shakka, kuma a garin da ake karanta littafin Ashfa, wanda duk lokacin da aka ce a azumi ya zo za mu ji guri-guri ana karanta littafin Ashfa saboda faɗar girman manzon Allah. Kar ka yadda ka faɗi hatta kalmar zagi. Mu abin da muka sani ba a faɗa a jingina ta zuwa ga annabi, sai dai iyayen mu sai sakin baki ko sakin harshe ga manzon Allah. Amma a iya ɗauko lafazin ɗan giya a ce wai za a jingina ta ga annabi Muhammad, sannan a ce wai a cikin littafi ya zo.
A cikin ladabi.
To wannan fa kaɗan kenan daga mugayen maganganun da duk aka tambaye ka baka ba da amsa su ba har yanzu. Sannan idan mun kalli abin da malamai suka faɗa, Alƙali Iyad a cikin Ashfa ya faɗi cewa idan mutum ya ce ɗan maɓalli na manzon Allah ya yi datti, in dai ya nufi aibata manzon Allah da shi, to hukuncinsa kisa ne, ba wata magana. To waɗannan gurare daban-daban da alƙali ya yi wannan magana, wanda littafinsa cike yake da bayani akan haƙoƙin manzon Allah, wanda duk wanda ya gan shi a wannan guri, wannan hamasarsa da manzon Allah shi ta kashi wannan gurin. Saboda me? Saboda wannan abin a yaƙi in abin zai yiwu, ni a shawara ta Malam Jabbar, babu wanda baya kuskure. Waɗannan lafuza da ka kasa tabbatar da ko ɗaya a cikinsu, ka fito ka ce ka yi
Kai fa kana wasa da kabari.
Shawara ta, amma wayannan lafuzza hukuncin su tuni malamai sun faɗi shi a cikin malaman musulunci. Alƙali Iyad yana faɗa a cikin juz'i na 2 a babi na 6, yana faɗa hukuncin masu haƙaito zance na wani wanda a cikin wannan zancen akwai taɓa mutuncin manzon Allah. Alƙali ya ce idan aka tuhumci mai faɗa wa manzon Allah magana da cewa wannan magana ƙirƙiro ta yayi, ba wai magana sa bace, a'a, ba magana wanda yake cewa ya hakaito da gurinsa ba ne ba, to wannan jingina ta zuwa ga wani ba za ta masa amfani ba. Za a lazumta masa wannan faɗi cewa shi ya faɗa, kamar yadda gashi abin da ke faruwa kenan yanzu. Duk wayannan lafuza munana baka iya fito da su ba. Sannan ina sake tuna masa, ko ya manta, hadisin ɗaurin auren na Khadija, Allah ya kare da gare ta, wanda ya ce an ɗaura wannan aure a buge baki ɗaya, ita a buge, babanta a buge, sannan kuma annabi ma ya ce har da manzon Allah ciki. To muna son a cikin littafin yanzu ya buɗe ya nuna mana ga inda hadisin ya zo, ga inda aka ce manzon Allah ya zo gurin, ga inda aka ce ba aka ce baban manzon Allah ya zo gurin, sannan ya magana kuma kan abin da ya shafi shi wannan hadisi. Domin shi wannan hadisi na ga ko taɓa shi bai ba har yanzu. Hatta na farkon hadisai ne guda biyu duka wanda ya ta'aridi ce wannan shan giya, to yana mana buƙatar ya fito da hadisan, ya ce ga inda magana ta zo, ga inda malamai suka jingina cewa wannan magana ta tabbata an jingina wa manzon Allah ita. Assalamu alaikum warahmatullah. Allah Jabbar, kayi kewayo kamar yadda ka saba yi a wannan zama gaba ɗaya da aka gani, amma zuwa yau baka fito da amsa ba. Ka yi wani yunkuri, na so a ce ka ci gaba da yinsa, na cewa ba maganar da aka ce ɗan giya dama jirwaye da kamar wanka ne. To ya kamata yanzu mu haƙura da lafazin ɗan giya ɗin, mu ɗauko jirwaye da kamar wankan da ka faɗa a cikin hadisin ka karanto jama'a su gani, yadda za mutane za su yi kansa adalcin cewa eh, lalle wannan abun ga yadda al'amarin yake. Kuma daga nan mu sami yadda ka samu al'amarin, wata za mu samu magabacin kama a cikin wannan magana, wanda har yau babu wannan lafazi, kuma ya tabbata wannan lafazi daga gurin ka yake, ba daga cikin hadisin manzon Allah ba, ba daga lafazin da malaman hadisi suka rawaito ba. Sannan a wayannan lafuzza da kake cewa hukunci idan ya zo na alqur'ani, na hadisan manzon Allah, na cewa ai wa mutum kaza, ai wa mutum kaza, duk ƙarerayi ne, musamman kisa. To yanzu za mu da ayoyin alqur'ani wayanda suke da alaƙa da irin wayannan al'amura, tunda Allah ya ba da labarin a ijma'i. Shi ko ijma'i idan aka yi shi, kaga ba zancen a ture shi, domin Allah ya ce man shaqi rasula min ba'da ma tabayyana lahu huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Saboda haka ba zancen a ce al'umma su haɗu akan wani abu sannan a ce ba zai yiwu ba, wai a ce kore shi aka yi. Kuma ba ma zancen kisa ba, ai ayoyi na alkur'ani suna ma ishara ga wanda ya taɓa mutuncin manzon Allah ya ma kafarta baki ɗaya. Saboda me? Saboda wala in sa'altahum la yaqulu inna ma kunna nakhudu wa nal'ab. Allah ya ce me? Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Sai Allah ya ce la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Wannan malamai sun tabbatar da wanda duk ya taɓa mutuncin manzon Allah to ya fita ma daga addinin musulunci baki ɗaya. Saboda haka shi sa suka tabbatar da tuba ma ba zai karɓi da gurinsa ba. Shi sa nake ba da shawara ga shi Malam Jabbar cewa waɗannan lafuzza tunda sun gagara a kawo su, to a fito a tuba wa duniya, duniya ta san cewa eh, abin nan da ya faru kuskure ne, ba wanda baya kuskure a duniya. Ka fito ka ce kayi kuskure kan wayannan al'amura, wannan shine abin da yake akwai. Kuma kana ta ɗebo zantuka wanda ba sa cikin mawdu'in da muke cikin sa, wanda wayannan mawdu'an dukkan su kai da kanka yanzu misali irin hadisan da ka ɗebo ɗansu na cewa wato wani yana goga jikinsa jikin manzon Allah, babu wani malamin musulunci da ya kalli wannan hadisin a wata fuska ta fitsara ko ta wani abu irin yadda kai kake kallo. Ma'ana ko da hadisin ya inganta, babu wani malami da ya kalle shi da wata mummunan manufa irin yadda kai yanzu kake hararawa, kake nuna wa al'umma cewa ga abin da ke faruwa. Banda cewa waɗannan hadisai da kake magana kansu, wasu ba su inganta ba, wasu kuma sun inganta, amma akwai kyakkyawan manufarsu, kyakkyawan lafazin su, kyakkyawan fasarar su, irin yadda profesa ya magana yanzu. To amma ka ɗauko su kana ta haɗawa, wanda ni ina ba da shawara ka tsaya kan maudu'in da ake magana kansa, ba ka fita ki zuwa wani abu ba. Idan misali ka ce a cikin bayanin ka ɗazu kana ba wa Rashid amsa, to dai Najeriya gaba ɗayan ta babu Rashid, a Kano babu Rashid. Kuma wayannan dama abin da malamai suke faɗa kenan, idan akwai wata musifa a wani guri, to kaka kawo ta gurin da babu, in ma akwai kenan. Yanzu Rashid ɗin nan a wannan debate da ake ba da.
Labarin an yi shi wata 2 kafin wata 2 da sakar nan. Kwata kwata babu hadisi a cikin magana, ayoyin Qur'ani yake challenge. Ko a kana ga idan ka rushe hadisan manzon Allah, su kuma ayoyin Qur'ani su ma za a dawo kansu. A wannan tattauna da suka yi sakar nan ta wannan wata 2, in mutum ya ji ta gaba ɗaya zai ji akan ayoyin Alqur'ani ne, ba akan hadisan manzon Allah ba. Saboda haka ina mai bawa shi Malam Dabbar shawara cewa ya duba Allah ya tuba. Duk wanda gan shi a wannan gurin, wato hamasa ta manzon Allah ta kashi a wannan guri, wanda duk aka gaya wa manzon Allah baka yana ji akan baya da zai yi. Saboda haka in akwai yadda zai da hukunci a nan zai aiwatar da shi. To muna ba da shawara cewar a dawo zuwa ga Allah a tuba, wannan shine kaida. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Amma haka wannan jarufe ne karatu na awa 4 ko awa 3.5, kawai yanzu a zo a datso minti 5 a ce in tuba. A ɗauko karatu na tun daga farko a warware min daki daki, wallahi zan tuba, zan tuba. Amma ba a bi matsaloli na ba, ba a bi nukudodi na ba, ba a tauna al'amuran da na kawo an warware su ba, ba zan tuba ba. Dan ba a tuba daga gaskiya. Ni kuma a gani na abin da nake kanan gaskiya ne, a shirye nake in bar shi sadda aka kawo hujjar da ta fita, wanda abin da ban samu ba kenan zuwa. Dan haka ma sai aka yi ta tsalle tsalle na kudodin nan na nawa ne aka ɗauka. Kamata a ɗauko karatun daga asali da na ɗauko har a zo wurin da na zo a ƙarshe kan faɗi kalmar da na faɗa. Wannan shine tsari na addini. Saka ni kiran da nake kafin a kira ni in tuba, a fara tabbatar min da batan da nake. Wallahi zan tuba cikin garaje da gaggawa. Amma an ce da annabi yana shafa mutum, na kore a ce in tuba, ba zan tuba. Annabi ya wari kan arfe shi. Na bi na warware maganar nan.
Malam gaba gadi.
Ƙarya ne. Kirkirar ta aka yi bayan shekara 60. In tuba daga wannan, ba zan tuba ba. Sai an warware yana wari aka rufe shi. Annabi ya shiga Khaibar tun ya sakwaye yaro dan shekara 10 tana gogarsa. Tun da ya annabi hidiman nan aka dawo bai faɗa abu ɗaya da yayi da za ka yi ba. Kama na Safiya, wannan abubuwan su ya ta faɗa. An dawo Madina tun da ga.